A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Al'ummar jihar Kano masu kishinta, masu son ganin ci gabanta, waɗanda suka dinga mata addu'a domin ganin ta samu kyakkyawan shugabanci da jagoranci mai adalci bisa gaskiya da riƙon amana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko zan miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙagi duniya ya ƙagi lahira saboda shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaisuwa gare shi, gaisuwa gare shi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da duk wanda suka biyo shi tun daga ranar da addinin musulunci ya zo mana doron ƙasa har zuwa yau ɗin nan. Bayan haka zan yi amfani da wannan dama na yi godiya ta musamman ga jagoranmu, jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ne ya yi ruwa ya yi tsaki domin ganin wannan shugabanci na Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu a jihar Kano, wanda al'umma a yanzu suke fatan ya ci gaba ya yi huɗu, in ya yi huɗun ma ya sake maimaita wata huɗun, da wata huɗun ma al'ummar jihar Kano na san za su sake bawa Abba gida gida. Abu na gaba, za mu yi godiya ga sauran jagororin Kwankwasiyya baki ɗayansu bisa gudunmawar da suka bayar. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa abin da suka yi su tsince shi a aljanna bayan mun koma lahira gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba, zan yi amfani da wannan dama na yi godiya ga ɗimbin al'ummar jihar Kano, manya da yara, maza da mata, waɗanda suka fito tun a ranar zaɓe suka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Tabbas sun yi namijin ƙoƙari, domin ba don su ba da tuni ruwa ya ci mu. Ba don Allah ya sa sun fito sun jajirce sun tsaya an yi zaɓe an raka har sai da INEC ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf ya ci zaɓe ba, da yanzu ba wannan zancen muke yi ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dalili na na yin wannan bidiyo bai wuce in yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a karo na ban san adadi ba da ya tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano bayan da kotun koli ta tabbatar da shi ranar Juma'a. Tabbas alƙalan wannan kotu sun yi namijin ƙoƙari wurin tabbatarwa da al'ummar jihar Kano abin da suka zaɓa. Ba abin da za mu ce musu sai Allah ya saka musu da alheri. Mun sani a watannin baya kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta ce Abba Kabir Yusuf bai ci zaɓe ba saboda bai samu halastattun ƙuri'un da suka ba shi dama ya ci zaɓe ba. Bayan wannan lokaci muka dukufa da addu'a, sannan aka tafi appeal. Appeal court ma ta tabbatar da wannan hukunci, amma dai an samu controversy. Za mu iya cewa mun yi draw da mu da jam'iyyar APC, domin ba su samu abin da suke so ba, mu ba mu samu abin da muke so ba. Abin da yasa na ce haka kuwa shine, ita kotun bayan ta yi hukunci sai kuma certified true copy, ma'ana kofin takarda wanda shine alƙalai za su yi amfani da shi idan za a ɗauka ƙara, ya fito da cewa Abba Kabir ne ya nasara. Alhamdulillahi, bayan duk wannan dambarwa an gama ta, an tafi kotun koli. Kotun daga ke sai Allah ya isa, kotun da manyan dattijai waɗanda suka ga jiya suka ga yau a harkar shari'a suke zaune a cikinta domin su karɓi ƙorafe-ƙorafen al'umma. An gabatar da ƙorafi, kotu ta duba ta ga cewa Abba Kabir Yusuf da ake magana halastattun ƙuri'u ya ci zaɓe da su. Ƙuri'a 165,000 da aka cire masa tun da farko ba an cire su ba bisa ƙa'ida ba, domin wannan ƙuri'un ga baki ɗayansu INEC ta tabbatar nata ne. Nata ne, ita ta kai su gurin da aka yi zaɓe, an kaɗa ƙuri'a kuma babu wani ƙorafi da ya biyo baya. Na'urar BVAS ta tantance dukkanin mutanen da suka je suka yi wannan zaɓe da wannan ƙuri'u guda 165,000. Tsara kotu ta yi maza-maza ta dawo da Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙuri'unsa guda 165,000 intact, ɗaya ba ta yi ciwon kai ba.
Dole mu gode wa Allah, mu gode wa waɗannan jajirtattun alƙalai guda biyar da suka zauna suka tabbatar wa da al'ummar jihar Kano a ƙuri'un da suka zaɓa, suka yi musu adalci na ganin an dawo musu da gwamnan da suke so. Ba don haka ba yanzu da tuni Kano tana cikin wani yanayi, amma alhamdulillah Kano tana cikin alkhairi, muna zaune lafiya, sai murna, sai farin ciki da al'umma suke yi. Abu na biyu, kotu ta ce tun farko da kotun ɗaukar ƙara ta ce Abba ba ɗan jam'iyya ba ne ba, wannan ba ta da hurumi. Hurumin jam'iyya ne ta ce ga ɗanta, kuma ta kawo Abba Kabir Yusuf. Kuma ma idan ma da akwai damar da za ka iya ƙalubalantar wannan abu, to sai dai ka yi shi kafin zaɓe ne. To alhamdulillah dai a taƙaice mun samu nasara, mun samu adalci a kotun koli, kuma dama mun yi na da kyakkyawan zaton kotun koli za ta yi mana adalci da dawo wa da al'ummar jihar Kano abin da suka zaɓa. Alhamdulillahi, bayan duk wannan, Abba Kabir Yusuf a yanzu za mu iya cewa wannan dambarwa da ta faru ta nuna masa ƙiyayya ƙuru-ƙuru ta zama masa alheri. Domin a jiya ni ina ɗaya daga cikin mutanen da suka fita taro shi tun da sanyin safiya, tun ƙarfe 8 na safe. Mai girma MD na Karota, Injiniya Faisal Mahmud, ya jagorance mu muka tafi har Zaria taro mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. A hanya mu kaɗai muka ga abin da muka gani. Lokacin da muka tafi da safe babu kowa a hanya daga mu sai 'yan Karota wanda ake ajewa gurare-gurare domin tabbatar da tsaro da sauran jami'an tsaro. Amma fa bayan mun taro mai girma gwamna, bayan ya yi wa hukumar Karota jinjina da cewa aiki ya yi kyau, aka yaba wa Faisal Mahmud, shugaban wannan hukuma, na yadda ya shirya wannan dandazon al'umma da za a tara na mai girma gwamna. Mu kaɗai muka ga yadda mutane kuma suka dinga fitowa gurare gurare gurare. Bayan mun tafi mun babu kowa. Tun ƙarfe 8 mai girma gwamna ya fito daga gidansa a Kaduna tun ƙarfe 8, amma mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, bai isa filin taro na filin Mahaha ba sai ƙarfe 9:43. Ƙarfe 9:43 mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ya isa filin taro tun safe sai ƙarfe 9:43. Abin da ya tsaye da shi ba komai ba ne ba, yawan al'umma ne da suke tsayawa gurare gurare dab da dab. Na ga mutanen da suka tako tun daga kwanar Ɗangora har filin taron nan a ƙasa, saboda tsabar nuna soyayya da jin cewa tabbas Abba Gida Gida nasu ne, shi ma nasu ne. Suka tako tun daga can har wannan filin taro suka rako Abba Gida Gida. Abin ya wuce duk yadda kake tsammani, duk yadda kake tsammanin al'ummar jihar Kano suna ƙaunar Abba Gida Gida, wallahi abin ya wuce haka. Ni kaɗai muka ga abin da muka gani, wasu mu da yawa mun gaji mun tafi gidajenmu, amma da yawan al'umma sai da suka raka Abba Gida Gida har filin taron nan, aka gudanar da taro, aka yi jawabubbuka, al'umma suka ji daɗi. Wannan ya nuna tsantsan soyayyar da ake yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan ya nuna tsantsan soyayyar da al'ummar jihar Kano suke nuna wa jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda silarsa ne wannan gwamnatin ta samu. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana da al'ummar jihar Kano suke sake yin farin ciki na ganin an dawo masa da abin da suka zaɓa. Tabbas al'ummar jihar Kano mutane ne jajirtattu waɗanda in suka dage akan abu to fa sai dai duk abin da za a yi a yi. An gudanar da addu'o'i daban-daban daban-daban, wasu a ɓoye, wasu a fili. Wannan ina tabbatar mana da cewa silar samu wannan gwamnatin addu'a ce da muka riƙe ka'in da na'in, safe da rana, dare da yamma. Mun gudanar da addu'o'i a masallatai, an yi a gidaje, yara ƙanana sun yi, matan aure a gidaje, 'yan mata, zawarawa. Duk wannan abin addu'o'in nan da aka yi, abu ɗaya ne yasa ake yi, ba komai ba ne sai ya ƙini da cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf za ta ci gaba da kyautata rayuwa al'ummar jihar Kano ta fuskar ilimi, kiwon lafiya, zaman lafiya, ruwan sha da sauransu, kamar yadda muka ga ya fara tun da farko. Wani abin farin ciki shine Abba Kabir Yusuf bai bari dambarwar da ke faruwa a kotu ta shafi ayyukan ci gaban al'ummar jihar Kano. Ya jajirce, shi yake kwantar mana da hankali.
Shi yake faɗa mana cewa mu tsaya tsayin daka a ci gaba da ganin al'umma sun samu abin da suke so. Kar mu karaya. Iya lokacin da Allah ya ɗiba mana a gwamnatin jihar Kano, a tsaya a yi abin da za a yi. To yau dai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dole mu gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyoyi masu kyau. An gudanar da sallah, musamman mu a nan Ungogo mun yi sallah, mu gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bamu a wannan nasara a kotun koli. An yi yanke-yanke, mutane an ci, an sha, an ƙoshi albarkacin manzanmu sallallahu alaihi wasallam. Wanda da shi muka yi kamun kafa tun da farko, muka roƙi Allah ya bamu wannan nasara kuma ya bamu. Saboda haka dole ne mu yi abin da za a kyautata wa al'umma bayan an ba su sun ci sun sha, kuma sannan mu dawo a ɗora da ayyukan alheri da wannan gwamnati ta fara tun da farko. Ba zan cika ku da surutu ba. A taƙaice dai, a saƙon da nake so in isar a madadin shi jagora Injiniya Abba Kabir Yusuf da jagoran ɗariƙar mu ta Kwankwasiyya na duk duniya baki ɗaya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shine suna godiya ƙwarai da gaske ga al'ummar jihar Kano bisa jajircewa da suka yi, bisa fitowa jiya da suka yi tun safe yini guda cif, wasu ba su ci abinci ba, wasu a ƙasa, wasu haka aka fito aka zo aka tari mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Tabbas sun ce a faɗa muku suna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Kuma gwamna ya ce a sake tabbatar muku gwamnatinsa kamar yadda ta fara waɗannan ayyukan ba za ta gajiya ba, za ta ci gaba. Ɓangaren bawa mata jari ne, ɓangaren auren zaurawa ne, ɓangaren samar da asibitoci da magunguna kyauta ne, ɓangaren titina ne, ɓangaren gina makarantu ne, ɓangaren ɗiban sababbin ma'aikatan da za su koyar a makarantu, ɓangarori kala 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 na gwamnati. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce a yi wa al'ummar jihar Kano albishir da cewa za a ci gaba da yin wannan ayyuka. A ƙarshe ina so na sake jaddada godiya ga jagororin ɗariƙar Kwankwasiyya da suka fito da al'umma, da suka zo suka jagoranci al'umma tsayawa gurare daban-daban domin taron mai girma gwamna. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka wa malamanmu na jihar Kano waɗanda suka dinga addu'a Allah ya tabbatar da abin da aka zaɓa domin samun zaman lafiya. Allah ya musu albarka. Allah ya sa su ci gaba da faɗa mana gaskiya, gaskiya irin wadda za ta kai ga al'ummar jihar Kano sun samu abin da suke so na ci gaba kamar yadda sauran gurare suke samu. A ƙarshe, duk da dai na ta faɗa a ƙarshe ɗin nan, a ƙarshe ina so na yi amfani da wannan dama na faɗa wa mutane cewa duk ayyukan da aka yi, duk da dai na faɗa a baya, to so mun taɓa ne. Allah ya kai mu nan gaba, za ku ji abin da za a yi, za ku ji, za ku gani yadda gwamnatin jihar Kano za ta canja mana rayuwarmu in Allah ya yarda daga kunci zuwa walwala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Sunana Honorable Musayyib Kawu Ungogo, babban mai ɗauko gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf rahoto a ma'aikatar Karota wadda Injiniya Faisal Mahmud ke jagoranta. Wassalam.